An shaida ƙarin 5,000 kan farashin buhun tsabar shinkafar Hausa a kasuwar Dawanau jihar Kano da kasuwar Zamani jihar Adamawa, inda farashin ya ɗaga daga ₦115,000 zuwa ₦120,000 a Dawanau. Sai kasuwar Zamani ta Adamawa farashin ya sauya daga ₦105,000 zuwa ₦110,000 a satin nan. Haka zalika a kasuwar Giwa jihar Kaduna, duk a arewacin Najeriya. Farashin makon jiya ya fara ne daga ₦105,000 ya ƙarƙare kan ₦120,000. Sai dai a wannan mako da muke ciki ₦110,000 zuwa ₦120,000 aka sayar. Amma kuma farashin bai ƙara ko sisi ba kan ₦105,000 a kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna. Ita kuwa kasuwar Mai'adua jihar Katsina ragin 1,000 aka samu kan ₦105,000. Ma'ana ya koma ₦104,000 daga ₦105,000 na wancan sati. Farashin bai gusa ba daga ₦110,000 a babban kasuwar kayan hatsi ta Mile 12 da ke jihar Legas a kudancin Najeriya. Su kuwa 'yan gayu masu cin shinkafar waje, ma'ana foreign rice kenan. A wannan karo dai ta fi tsada a kasuwar Zamani jihar Adamawa, wadda ake saidawa ₦70,000 zuwa ₦80,000. Kuma farashin makon jiya kenan idan ba a manta ba. Haka ma a kasuwar Giwa jihar Kaduna farashin ₦75,000 ne ke ci gaba da jan akalarsa. A kasuwar Dawanau jihar Kano da Mile 12 da ke can jihar Legas, ₦60,000 daidai ake sayar da buhun tsabar shinkafar Bature a makon nan. A satin da ya shuɗe kuwa ₦64,000 aka saida a Dawanau. Sai dai a Mile 12 jihar Legas ₦60,000 ɗin ne farashin a makon jiya. Ga masu sha'awar shinkafa da wake ko ƙosai da alala, ₦100,000 zuwa ₦105,000 ake sayar da buhun wake a kasuwar Giwa jihar Kaduna a satin nan, bayan farashin ₦100,000 zuwa 110,000. Hakan ya nuna cewar ya sauko da ₦5,000. A kasuwar Saminaka da ke jihar, har yanzu ₦100,000 cif ake saidawa. Waken ₦96,000 da ₦100,000 ake saidawa a kasuwar Dawanau jihar Kano cikin makon nan. A makon da ya shuɗe kuma ₦87,000 aka saida. Daga nan sai kasuwar Mai'adua jihar Katsina, da farashin ya kasa motsi daga ₦100,000 da aka sayar da ƙananan wake. Manyan ma har yanzu ₦110,000 ake saidawa kamar yadda yake a baya. A jihar Adamawa a kasuwar Zamani ₦95,000 zuwa 100,000 ake ci gaba da sayar da buhunsa. Sai Mile 12 buhun ƙananan wake yake kan ₦110,000, kuma haka aka saida a makon da ya gabata. Ƙarin 4,000 muka taras kan farashin masara a kasuwar Saminaka jihar Kaduna, wadda kuɗin buhunta ya sauya daga ₦28,000 da ya jima zuwa ₦32,000 a makon nan. Tsawon makonni kenan ana sayar da buhun masara ₦40,000 a kasuwar Zamani jihar Adamawa, kuma haka muka tadda a satin nan. Haka ma a kasuwar Mile 12 Lagos, buhun farar masara ₦42,000 kamar yadda aka saida a wancan sati. Sai dai kuma an samu canjin ₦1,000 kan farashin masara a kasuwar Mai'adua jihar Katsina, inda aka koma saidawa ₦35,000 daga ₦36,000 na makon ƙarshe a watan jiya. Farashin ya ƙara ₦1,000 kan ₦30,000 da ₦31,000 a kasuwar Giwa jihar Kaduna, ma'ana ya koma ₦31,000 da kuma ₦32,000. ₦35,000 zuwa 36,000 ake sayar da buhun masara a kasuwar Dawanau jihar Kano. Sai dai a makon jiya ₦30,000 aka saida, amma farashin ya danganta ne bisa girman buhu. Daga ƙarshe sai fannin taliya wato spaghetti, katon ɗin ya fi tsada a kasuwar Mile 12 Lagos, inda a makon nan ake saidawa ₦19,000 bayan farashin ₦15,500. A tashin farko an samu ƙarin har ₦3,500 kenan. Sai kasuwar Mai'adua jihar Katsina farashin yake kan ₦14,500 kamar na makon jiya. Farashin bai sauya zani ba daga ₦12,500 a kasuwar Saminaka jihar Kaduna. A kasuwannin jihohin Adamawa da Kano ₦13,500 ake saidawa, musamman a kasuwar Dawanau jihar Kano da kasuwar Zamani jihar Adamawa. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.